Yau ne kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci kan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar domin ƙalubalantar nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a zaɓen da aka gudanar a cikin watan Mayu shekara ta 2023. A ranar 20 ga watan Mayun ne babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Ahmad Dukku Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir ya sami ƙuri'a 1,019,602, yayin da Nasir Gawuna ya sami ƙuri'a 875,000. Tuni dai jami'an tsaro suka tsaurara tsaro a babban birnin jihar tare da gargaɗin mutane da su guji tayar da husuma gabanin da lokacin da kuma bayan yanke hukuncin kotun. Hukuncin kotun dai yana da matuƙar muhimmanci ga jam'iyyar NNPP mai mulki a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da APC mai adawa wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Magoya bayan jam'iyyar APC mai adawa a Kano sun gudanar da tarukan addu'o'i da saukar Alkur'ani mazaɓu da ƙananan hukumomi bayan da yawansu sun yi azumin nafila domin samun nasara a kotun.